Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye harsunan mu ya Allah. Allah ka sa abin da za mu faɗa abin da zai amfani jama'a ne da gwamnatocin ƙasar nan baki ɗaya. To, Malam Sani, ka zo da magana, magana wadda ba ta da daɗi. Magana ce mara daɗi wadda ka zo da ita. Domin rashin daɗinta ka ce daga samun 'yancin kai zuwa yanzu, zan maganar Najeriya tukuna. Akwai wani ci gaba da aka samu, to kusan in ce maka dukkan ci gaban da aka samu wanda kake gani to ya rushe, ya zo a hagungunce. Saboda abin da ya sa mu a ƙasar nan yanzu wannan kirari za mu yi, ba abin da muka sani sai sata, sai almundahana, sai taushe haƙƙin bayan Allah da suke ƙarƙashinmu. Idan kana so ka gane an ci nasara ko ba a ci ba, da sai ka zo da bayani ka ce an karɓi mulki lokaci kaza, su Sardauna sun karɓi mulki, sun ɗauko ƙasar nan, sun zo wuri kaza an kashe su, daga nan ta tsaya. To sai kuma ka ɗauko gwamnatoci da suka gabata, sun iske kaza, sun iske tsari kaza, sun iske ilimi, sai ka ɗauko ilimin mu tukunna na wancan lokaci da na yanzu, ya yake, wani ci gaba aka samu. Ga yawan dai ɗalibai rututu, amma akwai inganci ilimin? Domin mu mun zagaya muna research, ba wai haka nan nake maka magana da ka ba. Za ka je the whole primary, idan ka aje miliyan 10 ka ce wani ya zo ya rubuta maka takarda da Turanci ko ta Hausa, sai ba za ka ga an bi ƙa'idar rubutu ba. To kaga a nan in ka ɗauko ilimi sai ka ce an ci gaba? Ai baya aka ci. Idan ka ɗauko tattalin arzikin ƙasa, idan ka zo ka haɗa shi yanzu da lokacin nan mun shekara 60 da wani abu, to ina inda aka ci gaba? Ba wai sai ka yi wa mutane wannan dodo-rudo irin na 'yan boko na ƙarya. Abin da ake so maka ka diba, tahi ka je ka so abin da za ka ci. Na yi research, ta soyi gyaɗan nan da ka sani wadda muke ba da ₦1 mu ɗauka. To in ka sai ta ₦100 ba ta kai ta ƙwaya 80 ba. Idan ka sai ƙuli-ƙuli za ka iya cinye na ₦1000. Ƙosai da ake toyawa za ka cinye na ₦1000, don ni na cinye yau na 1000 ni kaɗai. Kar ka fahimta muna cikin masifa da bala'i. Yaushe za ka zo ka ɗauko magana da ka kawo ta yanzu ka ce an ci gaba? Madafan ikon duk da ka sani da can lokacin da suka karɓi ƙasan nan, ba maganar ka je ka cin hanci da rashawa da sata ba ta. Amma yanzu in ka kula matakin gwamnati gaba ɗaya ba su bin shi bisa ga doka. In ka ɗau shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya, shi ne ministan kuɗi, shi ne ministan tsaro, shi ne ministan shari'a, shi ne chief jojin ƙasa, shi ne komai abin da ya ga dama shi za a yi, ba magana tsarin mulki ba. A da ko su Sardaunan nan da kake gani, civil servant, wato ma'aikatan gwamnati na taka musu burki, banda yanzu. Yanzu babu wani civil servant. Kurun dukkansu sai ka ɗauke su kurun ma'aikata ne ƙarƙashin gwamnati, kamar personal staff suke na inda gwamnati take, ba wai su ne ma ƙasarsu aiki ba ne.
Wai Honorable, dukkan wani ya tashi ba da misali na 'yan siyasa, shugabannin ƙasar nan tsofaffi, sai a yi rinka kwatantawa da su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da sauransu. Me ya sanya ba a kwatantawa da su sauran shugabanni?
Domin ba su yi adalcin da zai dishe waɗancan ba. Ka gane abin da ake nufi? Ai daga lokacin da su Sardauna suka zo, abin da suka kafa da iliminsu, da shari'arsu, adalcin da suka kafa, da zamantakewarsu, da yadda aikin gwamnati zai da ilimin bunƙasa ilimi a wurinsu, da noma da kiwo. Har yanzu waɗannan gwamnatoci yanzu da ai province, mu ce Northern Nigeria, yanzu jiha wajen 19 take. To jihar nan 19 ga dai yuyuyu kawai an taru jihohi, to me suke iya yi ma ƙasarsu?
Kai yanzu ana ce so a nuna maka yau idan ka samu gida duk Katsinan nan, daga nan har ka je Kaduna, ba za ka iya zuwa a gari ɗaya ka samu gida guda 100 wanda zai ci abinci sau uku a rana. Kuma za ka je ka iske su waɗancan shugabannin na da ba ta kansu suke ba, ta al'ummarsu suke. Shugabannin yanzu ya suke? Ka gane? Ita wannan magana da nake gaya maka, in kuna so mu hira irin wannan, to lokaci ake bata a heɗa abu biri tun daga wutsiyarsa har sama. Babu za mu ɗauko maka, in ka ɗauko ta fannin noma ya yake, kiwo ya muke ciki, ilimi ya muke ciki, shari'armu ya take, ma'aikatan gwamnati ya suke. Duk inda ka ga ma'aikacin gwamnati da ɗan fayil ya riƙe, sai je ya raba, sai ya je ya ga gwamna. Maimakon ka ba masinja kai minitin abu, masinja ya je ya kai inda ake kaiwa, gwamna ya duba a tsanaki a san da yake so ya gani ko. To za ka je ka iske kowane kwamishina ya maƙala fayil, perm sec ya maƙala fayil, darakta ya maƙala fayil, shugaban duka hadda shugaban ma'aikatan. Ka gane ko? Sai an tafi saboda an ƙi bin procedure, babu wannan abin da ake maka magana, bin protocol, procedure na aiki. Ina gaya maka, sannan sai a zo a yi ta ba da, ana ziga su, ana ta shirme, an ba wancan kaza, an ba wannan dakta, an ba muna ina SA na Senate leader, akwai wanda suka ba shi doctorate degree. Na kira su, ga MT Liman yana nan da rai, ka tambaye shi. Ga ni ga MT Liman, ga su, na ce to da ya muku me? Wani achievement muka yi? Kawai daga ko shekara ɗaya ba mu yi ba a gwamnati, dan yana Senate leader, su ku zo ku ce kun ba shi to na me? Me yayi? Me yayi impacting a ƙasar? Look, I stopped it and mutum, to be fair to him, ya yarda da magana ta. Ni yanzu nan ina gidan gwamnati, ina advisor na gwamna a magana misali kan siyasa, ka zo ka ce ka ba gwamna na wani kyauta ko wani menene, kai in banza ka isa. Because sai ya yi abin da za a yi, ka bari in ya sauka gwamnati sai a ga abin da ya yi, sai a kira shi sai a bashi.
Wato idan ya yi wani abun a zo a gani, sai shana za a karrama shi.
Of course. Ina da misalai da zan gaya maka. Lokacin da ake rikicin Jema'a Emirate, mun shiga ciki, mun tattaro manyan arewa a shiga ciki, an shiga. Ba abin da ba su so su yi mun ba, na ce a'a, ni ban deserving ba. Wannan abin na yi shi ne don justice. Ka gane? To ina nuna maka, to irin waɗannan abubuwa da ake ta tafiya, ka dubi abin da ake yi a wannan ƙasa tamu. Budget in an yi shi, ɗan majalisa ba ruwan shi, sai sata ma a cikin budget, a sato kuɗi a sa maka a asusunka. Yanzu a dubi Najeriya a ce Akpabio ne Senate president, wani irin bala'i ne wannan? Kuma mu ce za mu ci gaba. To ta ina za mu ci gaba?
Wato in na fahimce ka, kamar su ainihin wa'annan shugabanni da muke zaɓa yanzu ba su cancanta su zama shugabannin ƙasa ba.
No, shi cancanta ta Allah ce. In ya bashi ya za ka yi? Shi ke ɗauka ya ba wawa kai a ganinka. Amma shi gurin Allah ya hika. Wataƙila da kai aka ba da an yi haka lalacewa. Mu ba kullum ka riƙa gane mu, ba muna so sai mun yi ba. Wataƙila mu yi mu lalace. Weakness ɗinmu ya fito. Understand me? Amma abin da muke maka nuhi, mutane da suke kan turba irin wannan da shugabanci su kamanta abin da ya kamata su kamanta. Shugabanci wahala gare shi, Sani. Jam'iyya na riƙe, Sani, daga nan na fara samun hawan jini a Katsina. Na rantse da girman Allah ban da shi sai da. To ina dalili? Waɗannan masu cewa sai sun mulkin da ni tausayin su nake ji. Ina da wahala, Sani. Mu ko da muke zaune muke hangowa, to mu kuma irin baiwar da Allah ya mana kenan. To wataƙila idan da mun karɓi shugabancin kuma mu zo mu gaza yin abin da ya kamata. Ina so ka gane wannan.
Dawo matakin jihar Katsina.
To ai a matakin jihar Katsina duk mutumin da nan wataƙila ba za ka so magana ta ba.
Me yasa?
Yau domin ku mutane ba abin da Bahaushe ke so sai a yi suka. To ni ko ba zan soki Gwamnatin Katsina ba. Abin da yasa ba zan soki gwamnatin Katsina ba ni a gurina, kuma kowaye ka haɗa mu da shi.
Ba muna batun gwamnatin Katsina mai ci yanzu ba, tun daga lokacin da aka samu
A'a, ai duk yadda kake so, duk yadda kake so in yi.
jiha ya zuwa yanzu, wane irin ci gaba aka samu ko aka san shi?
An samu ci gaba.
Na.
Domin in ka zagaya, ci gaban da aka samu ba na administration ba, personality da muka samu suka jajirce tun daga Umar Musa, Allah ya ji kansa, zuwa yanzu.
Dawowar demokaradiyya.
Dawowar demokradiyya. Kaga an yi ayyuka wanda suke na ban mamaki. Ba za ka san gwamnoninmu sun yi aiki ba, na wani ya rufe na wani. Yanzu wanda wannan da Shema da Umar Musa, kaga ayyukan da suka yi, ai su ne foundation, sun saka turba mai kyau, ko kana son su ko ba ka son su. Ka gane ko? Masari ya zo ya hau, ko da ya zo ya hau, he was a matured person, bai aiki kamar yadda suka yi ba, of course, but he's a wato mai matured gwamna ne, kuma an ta yadda ƙasa da ya kamata. Now da wannan ya zo ya hau na yanzu, he look, ai akwai radical approach nashi waɗanda ya sako abubuwa wanda aka mai da discipline, aka fara samun discipline a gidan gwamnati. Wanda saɓanin baya babu shi, wanda za ka je ka gidan gwamnati kamar 'yan yara, ko sai shakiyai sai waye su suke abin da suka ga dama a cikin gidan gwamnati. Amma wannan kaga da ya zo akwai sanity, this is number one, kuma akwai procedure yana bi, ka gane? Kuma ina so in gaya maka, ba za ka san cewa Katsina an ci gaba ba sai ka je wata jiha, Malam Sani, sai ka je wata jiha. Idan ka je wata jiha ka ga yadda babu ko hanya. Ka je wata local government, mun je local, a cikin binciken da muke, mun je wata local government a Kebbi State, wallahi Allah babu inda ma chairman na local government zai zauna, kuma ana ba ta allocation duk wata. Wallahi babu inda chairman din zai zauna. To in ka ɗauko wata jihar, in ka haɗa da jihar ka, sai ka gane cewa a jihar ka kai akwai dama, akwai sauƙi. To don me ba za ka yaba ma wannan sauƙin ba, don ya ci gwamnan nan shi ma in ka yaba ma abin da ya na alheri don ya ci gaba da yi? Bari in gaya maka, ba fa abin da ya dame ni, da na sami akasin haka da na gaya maka. To ban samu akasin ba. Na je jihohi da yawa wanda yake report ɗin namu zai fito insha Allah. Comprehensive report. Duk wani wanda ka san ya riƙe mukami mun ɗauko shi da lokacin da shekarar shi da abin da ake zargin yayi da local government ɗin da komai, kamar yadda na gaya ma wata local government gashi, kuma mun ga wanda su in sun tashi yin hanyoyin da aka ba su na wannan wanda yake ba bisa doka yake ba, a ba ɗan majalisa aiki ba bisa doka yake ba, har gwamnonin dukansu suna yi, baya cikin doka. Shi doka zai yi, amma ka ba shi aikin kwangila wai ya kawo maka ɗan kwangila is illegal. Is illegal. To za ka je ka iska wani ma gonar shi ya hanyar zuwa gonar shi nan ya kai.
Ya zo ya shimfiɗa hanya.
Ya zo hanyar da aka roƙo daga a zo a yi wa talaka, sai ya yi ta zuwa gonan shi. A jihar Kano na mun samu wannan, har gonan na je, har gidan na je.
Saboda compensation.
A'a, saboda kawai kan shi ya yi mawa. Kuma da ta zo gonar shi sai ta tsaya can tsallake ga ƙauye, maimakon ko da kuɗin shi ya tsallaka a haɗe da ƙauyen, ba a yi ba. Shi gonar shi kawai ya yi hanya. Wannan rashin kunya ai ta yawa. A nan Kano ya kusa ma da cikin birni.
Yanzu Honorable Sani Liti 'yan kwani.
Ka gane ko? To in dai gaya maka, to su a wasu jihohin akwai sauƙi, akwai ci gaba kamar tamu. Ka gane? Abin da yasa ba zan ce maka wacce jiha ba ga ta, a'a, ka je ka zaga, ka ɗauko jiha ko kusa da kai, ka ɗauko Zamfara ka haɗa da tamu, ka ɗauko Sokoto ka haɗa da tamu, ka ɗauko Niger ka haɗa da tamu, ka gani. Na ce maka an yi sa'a, gwamnoni sun yi abun arziki, sun yi sata ko da kake magana ɗin nan kuke, corruption is everywhere. Of course ana yi, ban ce maka ba a sata ba, ana yi everywhere, ana yi.
In ba ka yi linking nashi directly to gwamna ba, za ka yi linking na abin da almundahanatu makarraban shi misali. Amma in dai magana ci gaba ake, in muka ɗauko wata jiha muka haɗa da tamu cikin shekarar nan 30, har wadda ta girme mu da ƙirƙira ba ta kai mu ba.
Yanzu menene a mahangarka kake ganin cewa za a ɗauko a sa ɗan ba domin samun ingantaccen ci gaba, musamman ta fannin tattalin arziki, fita daga ƙangin talauci, magance matsalar tsaro?
Eh to, abin duk bai da wuya. Duk ƙarya ce ake, ba so ake yi ba. Tsaron me? Wani abu ne cikin wannan waɗannan mutanen da suke. Ai baka sa wanda za su iya maganin abin ba, ya za a yi me kawo ma soja tun farko? Mobile police sun isa su yi maka wannan aiki. In ka sa su, in kuma da gaske suke, suka ga da gaske kake yi, za su iya maganin wannan iskancin. Amma tun da an mai da shi wani pipe na zubo da ruwa, in an taho da shi daga teku ya wawwatsu, to duk shi ne aka kawo. As long as, bari in gaya maka, in dai ya kasance armed forces ba su zama na neutral ba, patriotic, kaji ko, masu kishin ƙasarsu, to ba da za a ita wannan ƙasa ta ci gaba economically, because dole sai an riƙe doka da oda, dole sai da mai tsawatawa, sai ka gyara shari'a. Ka fahimta ko? Delay na justice is kamar ba a yi ba. Wani ya yi ƙara ka shekara 10 haka mutu ma ba a yanke hukunci ba, sai dai 'ya'yanka su gaji shari'a. Ina inda justice? Kuma saka alƙalai a wurare ai lobbying ne. Ga wasu wanda suka cancanta a ƙi ɗaukar su, a ɗauki masu uwa da murhu. Kana ji ko? Sannan idan ka zo ka duba waɗanda ake ɗauka matakai kowane iri ne, su kwamishina ne, su SA ne, su waɗanda suke riƙe da accountant general da mutanensa makarrabansu, dukkansu yanzu ana yi ne on personal, yes, personal, your closeness to the governor. Kowane gwamna ne ma. Ka fahimta ko? How close da yake da mutum shine zai iya bashi wani appointment, not because of his cancanta shi, competence.
Wani tunani na daban.
Wani tunani babu. So daga maganan mu ci gaba da kake magana zai yi wahala. Kar ka ɓata lokacinka, saboda dai ba ka iya canza tunanin waɗannan da suka karɓi siyasan nan. Sun tsiyata mutane, sun tsiyata ƙasa, saboda ka ba abin da ya dame su illa siyasa. In ta zo su ba da, su raba abinci, su ba mutane su je su zaɓe su, because mutanen sun zama ba su da ƙwalwa, ba hankali. Kamar wannan speaker da ya zo ne, ai na yi masa magana, na yi mutanen shi magana, na ce wannan abin da speaker ya zo yana yi, aka tara mutane suka yi layi a Zaria, yana ba su tiya ta shinkafa, kuɗinsu ne ya kuma sa suka ya zo yanzu ya zo ya yi endorsing, officially ya yi endorsing bara. Ka zo ka yi layi, ka sa abin bi su gidajensu ba inda gaske kake. Sun yi layi kana ba su, duniya ta gani ka ba mace tiya guda ta shinkafa bayan kuɗinsu ne. Saboda ina ya samu kuɗin da zai wannan? Salary ɗin shi ne, personal abin shi ne. To ka ji bambancin shugabannin baya. Ko mota in ka ganta, to za ka tabbatar bashi aka baka, ko kwamishina ne kai ko minista ne kai, a lokacin su Sardauna za a baka mota ne bashi. In ka gama biya ta zama taka. Amma ba wani personal, ba wani official a dinga tahiya. Yanzu abin da muke yi da bala'in da ya wuce wannan. Akwai wasu aje za ana naɗe-naɗe, ka ga mutum ya zo da kwalliya ta sama da 1 billion
a cikin shi kawai.
A jikinsa. A little over 1 billion. Muna da su across Nigeria. Muna da hotunan da sauransu. A little over 1 billion namiji ko mace ya saka a jikinsa. An zo an naɗa shi.
Saboda ƙarancin lokaci, daga ƙarshe me za ka rufe wannan tattaunawa tamu da shi?
To ai to me kake so in rufe da shi? Abinda muke ba gaba ɗaya ba mu fara magana ba. To ai duka foundation muka ɗauko. Saboda haka sai dai ka rufe da cewa ka dawo a ci gaba. A yi shi daki bayan daki tun daga samun 'yanci, bayan samun 'yanci zuwan mulkin soja, me ya kawo mana mulkin soja, zuwan mulkin siyasa wanda ya hambara Shagari, wani irin bala'i suka kawo mana, waɗanda suka taho. Sannan kuma mu ɗauko waɗanda aka riƙa cewa sun kaza sun kaza, irin su Janar Abacha, irin su Abdulsalam Abubakar, mu gaya maka inda suka kashe mu.
To sai masu kallon mu su biyo mu bashi.
Sai su biyo mu.
Yanzu an yi shinhiɗa. Tattaunawar mu ta gaba za ku ji filla-filla yanda ƙasar nan ta faro da inda take.
Da inda ta tsaya. Ka gani.